Masu kallo, barkanku da warhaka. Yayin matakin farko na bikin Canton Fair da aka rufe a kwanakin baya a birnin Guangzhou na ƙasar Sin, adadin harajin da aka mayarwa masu sayayya na ƙasashe daban-daban ya kai matsayin ƙoli a tarihi. A cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan batun. An rufe matakin farko na bikin baje kolin hajojin da ake shigowa da su ƙasar Sin da waɗanda ake fitarwa daga ƙasar da aka fi sani da Canton Fair na yanayin kaka na shekarar bana a birnin Guangzhou a ranar 19 ga wannan wata, inda aka samu halartar 'yan kasuwan ƙetare 157,000, adadin da ya kai matsayin ƙoli a tarihi. Kuma adadin harajin da aka mayarwa 'yan kasuwan da suka yi sayayya a kantuna ba tare da buga haraji ba kusan 800 da ke faɗin birnin ya kai kuɗin ƙasar yuan miliyan 27, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 3.8, adadin da ya ƙaru da kaso 120% idan aka kwatanta da na makamancin lokacin bara. Yanzu haka ana gudanar da mataki na biyu na bikin, kuma za a gudanar da mataki na uku tsakanin ranar 31 ga watan Oktoba zuwa ranar 4 ga watan Nuwamba mai zuwa. To jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wang ke cewa sai mu haɗu a cikin wani sabon shiri mai zuwa.